Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda miƙewa ya yi sannan ya ɗauko abincin da ya rage. Ya dawo gaban kujerar da take. Abincin ya ajiye a daidai kwankwasonta sannan ya ɗaura ƙafar shi ɗaya a kan kujerar, ɗaya kuma a ƙasa yana faɗin, "Don Allah kullum ki dinga ƙin cin abinci har in dawo in same ki." A cikin ranta ta ce, ko baka ce ba haka zan ta zama har mutuwata ta zo. Gani ta ya cika cokali da shinkafa ya sa a bakin shi. Kawar da idon da take ƙoƙarin yi ta ji ya kama kanta da kyau. Bata ankara ba ya tura bakinsa cikin bakinta yadda ko motsi ba za ta iya ba, haka ya rufe ta. Duk da cewa ta datse haƙora da harshensa ya ta danna abincin har ya juye mata shi tas. Duk da haka bai cire bakin shi ba yana haɗe da harshenta. Sai da ya tabbatar ta haɗiye sannan ya riƙe kanta. Ya sake zuba wani lomar a bakinta. Duk da irin damben da take ƙoƙarin yi da shi bai hana shi mata ɗurar abincin ba. Yayin da yana zubawa take saurin haɗiyewa saboda yadda na farkon ya wahalar da ita. Shi kuwa da ta haɗiye yake sake zuba wani. Duka kuwa kaiwa take ba tare da ta gama ba. Sosai ya ji tana da ƙarfi don sai da ya yi da gaske duk gurin ya yi kace-kace da miyar shinkafar. Zuwa wannan lokacin kwance yake jikinta, tas ya ɗora mata rabin abincin da ya rage sannan ya sake ta. Jin tana ƙoƙarin yin amai ya sake turmushe ta tare da cafkar kamar ya samu sweet. Naushi ta fara kai masa a duk inda hannunta ya sauka, duk da haka bai sake ta ba. Har sai da ya ji ta yi gyatsa sannan ya miƙe yana fitar da numfashi. Ganin ya ɗaga ta ta dunƙule waje ɗaya tare da fashewa da kuka sosai. Shi kuwa Sadiq rigarsa ya cire har yanzu yana mai da numfashi. Kallonta ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka, idan ba haka ba zan kira Anas ya same ki a gurin." Ci gaba ta yi da kukan. Ba tare da ta kula shi ba, ganin haka ya wuce ya buɗe ƙofar tare da ƙwalawa Anas kira. Tabbatarwa da ta yi Anas ya amsa ya sa ta miƙe ta nufi ɗakinta. Tana rufe da ido cikin zubar da hawaye. Tana jin sa yana ba wa Anas umarnin ya gyara gurin, kuka ta ci sosai sannan ta shiga ta yi wanka yayin da take jin duk jikinta ciwo yake mata. Duk yadda za ta yi ta ƙaƙaro amai ta yi amma ya ƙi fitowa, don haka ta yi ta jera Allah ya isa. Sannan ta sha ruwa ta yi sallar isha'i ta kwanta. Wani irin bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta sosai take jin daɗin baccin. Sadiq kuwa bayan ya yi wanka ya gyara jikinsa zama ya yi a falon yana kallon labarai. Misalin 11:34 PM ya miƙe yana hamma. Ya nufi ɗakin Munira, tsakiyar gadon ya hange ta bacci kawai take yi. Murmushi ya sannan ya juya ya fita ɗakin shi ya koma ya rufe ƙofar. Ya faɗa gado tare da karanta addu'ar barci. Bacci mai daɗi yake yayin da ya yi nisa a bacci ya fara jin kira da ƙarfi. "Sagir, Sagir, Sagir." Cikin ƙwaƙwalwarsa yake jin kiran, don haka ya tashi a firgice yana mai kasa kunnensa. "Sagir." Zabura ya tare da sauke ƙafar shi a kan gadon. Yadda yake jin kiran sunan tamkar a cikin ɗakin shi, sai dai ya san shi kaɗai ya kwanta. Cikin sauri ya nufi ɗakin ya tura ƙofar. Hango ta ya zaune saman gadon fuskar ta face-face da hawaye tana danne da ƙirjinta. Har bakin gadon ya isa ya tsaya tare da kama kwankwasonta da duk hannun nasa guda biyu yana faɗin, "Menene?" "Sagir, Sagir, ina jin ki, me ya faru?" Zubar da hawaye take tana ci gaba da faɗin, "Wayyo Sagir ɗina." Hankalinsa ne ya tashi sosai sai dai baya son ta gane tashin hankalin nashi. Kula ya sosai kamar picture ne dafe da ƙirjinta. A hankali ya ƙarasa ya zare picture ɗin ya juya da shi ya kalla. Sagir ne tsaye yana murmushi, hankalin Sadiq sosai ya tashi. Munira ya sake kallo cikin wani irin yanayi. Cikin sanyin jiki sosai ya ce ta budurcin. Kuka kawai take har yanzu bata bar kiran sunan Sagir ba. Cikin wani irin yanayi ya zauna a bakin gadon sannan ya juya ya kalle ta. "Me yake damun ki ne haka? Kin yi mafarki da Sagir ɗin ne?" "A'a." "To menene?" "Shi ne ya tafi ya bar ni a nan." Lumshe idonsa ya yi sannan ya buɗe. Bai son ya ce ya haƙuri amma a nan gurin Ya zamar masa dole. Hannunta yake ƙoƙarin riƙewa tare da cewa, ki yi haƙuri kin ji? Ki yi addu'a, ki kwanta ki yi bacci. Ƙara tanƙwashe ƙafa ya ga ta yi, babu alamar za ta bari. Shi kuma sosai irin su kiran sunan Sagir ɗin da take yake tayar masa da hankali. Miƙewa ya shi kenan, tunda ba za ki yi shiru ba sai ki yi ta yi, amma ki yi iyaka daidai kunnenki, ni kar ki damun. Ganin yana ƙoƙarin ficewa ta ce, ni ka bani picture ɗina to. Ban gaji da ganin shi ba, ina tsananin son sa kuma ya tafi ya bar ni. Lumshe idonsa ya yi yana jinjina maganar har cikin ranshi ba tare da ya buɗe ido ba ya ce, wannan ya yi kaɗan, ki bari zan bayar a mayar miki da shi babban gilashi ta yadda za ki dinga ganin kamar shi ne a tsaye a gabanki. Ni wannan nake so a ƙirjina kada Ni wannan nake so a ƙirjina kaɗai zan riƙa ɗaurawa. Rintse idonsa ya sake yi sannan ya ce, sai a miki guda biyu, ɗaya kamar tsawonki, ɗaya kuma wanda zai mamaye ƙirjinki. Ko ba kya son kamar tsawonki a miki daidai tsayina? Ni ka bani abuna, ba zan fa bayar ba sai an ƙara mishi girma. Yaushe ke za ki faɗa? Yau. Yau ta riga da ta wuce, gobe ma ban miki alƙawari ba sai dai jibi. Ƙara ƙarfin kukan ta yi yayin da ya fita ya ja ƙofar yana jin ta tana ci gaba da kiran Sagir. Kasa komawa ɗakinsa ya yi sosai, ya ji hankalinsa ya tashi, ransa ya kuma ɓaci sosai. Duk da yana yi wa zuciyarsa faɗa amma ya kasa jurewa. Zama ya yi a falon tare da dafe kansa. Tsintar kansa ya yi da faɗin, ta cika rigima da yawa. Ni yanzu yaya zan yi da ita ne? Yadda take ƙwala kiran Sagir yana matuƙar ɗaga hankalin shi. Picture ɗin da ke hannunsa na Sagir ya kalla, murmushi yake cikin hoton. Kamar dai yana raye, fuskarsa ya fara shafawa yayin da ya ji hawaye na zubo masa. Kuka ya sosai har ya ji idonsa suna zafi, kasa ɗauke idonsa ya yi a kan picture ɗin. Jingina ya yi a bayan kujerar tare da shashshekar kuka sai da ya yi mai isarsa sannan ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Har ya isa bai bar jin kiran Sagir da Munira ke yi ba. Wayarsa ya ɗauka ya buɗe picture ɗin Aliya ya buɗe yana kallon ta, tsaye take cikin nutsuwa. Babu shirme a tattare da ita. Ga wani alamun kunya da ko da yaushe baya rabo da fuskarta. Ko sunanta ka kira sai ta nuna ta ji kunya tukun take amsawa. Hawayen da ke ziraro masa ya share sannan ya kalli na Sagir da ke hannunsa ya ce, Allah sarki. Allah ya jaddada rahamarsa a gare ku. Rasa inda zai saka ransa ya yi, don haka ya miƙe bayan ya aje wayar shi da picture ɗin Sagir ya koma ɗakin Munira. Wannan karon cikin muzurai ya shiga yana faɗin, ke ba za ki ma mutane shiru ba? Rage ƙarfin kukan nata ta yi yayin da ta bi shi da ido cikin zumburo baki. Kusan minti 15 suka ɗauka haka sannan ya fita, ba jimawa ya dawo da ruwa kaɗan a kofin ya zauna gefenta yayin da kunnensa ke jiyo masa jiniyan kukanta. Addu'a ya yi cikin ruwan sannan ya girgiza ya miƙa mata, amsa ki sha, ni ba na sha, sai kin sha. Ba zan sha ba wallahi. Ganin ya miƙe ta ɗaga hannunta tana mai kare jikinta da fuskarta. Hannun nata ya murɗe tare da jawo ta jikin shi ya banƙare ta tare da danna kofin. Cikin sauri ta buɗe bakinta ya zuba mata, sai dai ta ƙi haɗiyewa. Don haka ya kama ƙofar hancinta ya matse har sai da ya tabbatar ta shanye sannan ya sassauta riƙon da ya mata. Sannan ya danna ta ya kwanta kan gadon. Duk jikinsa jiƙe da sauran ruwan addu'ar da ya zube a jikinsu. Haura ƙafarta ta shiga yi sai ihu take tana, za ka kashe ni, wayyo Inisilim. Yana sauke numfashi yake faɗin, ba zan ɗaga ki ba Allah sai kin yi shiru da bakinki. Surutun ne ban so, ki min shiru, zan yi wallahi zan yi. Don Allah. Ni fa ba zan bari ba, wayyo nauyi, Allah zan miki mugunta. Idan kika bari na ƙirga uku ba ki yi shiru ba wahala zan baki. Ɗaga ni to na yi shirin. Ƙirgawa ya fara yi yana shirin faɗin na ukun. Ta ƙunshe bakinta illa numfashi da take saukewa. Ture shi ta fara yayin da ya bi ta da ido yana faɗin, rufe idonki ki yi bacci. Rufe ido ta da saurinta yayin da ya ɗan ƙara sassauta rungumar da ya mata, daman ya gaji sosai. Nan da nan ya fara sauke ajiyar zuciya, daga can kuma ya ji jikinta ya saki alamar ta yi bacci. Komawa ya gefenta ya kwanta da tare da mata matashi da hannunsa, kansa ya ɗago ya kalli fuskarta.
Hannunsa ya miƙa yana gyara mata gashin kanta da ya baje a kan gadon har fuskarta. Bayan ya gama gyarawa, murmushi ya sannan ya sumbace ta. Sannan ya sake gyara mata gashin, shiru ya yana kallon ta yana murmushi. Daga can ya fara tofa mata addu'a sannan ya sake sumbatar ta. Har yanzu kansa na ɗage a fuskarta, a hankali ya kai ɗan yatsan shi a saitin. Ganin bata motsa ba, hannunta ya ga ta miƙe ta goge. Ya zaro ido tare da ɗaga hannun shi yana haifarwa kamar wanda ya taɓa wuta. Tsayawa ya cak sai da ya tabbatar bata tashi ba sannan ya mayar da idon shi. Kiran sallah ne ya tada Munira, jin nauyi a ƙirjinta sai ta saurin ture hannun. Shi kuwa Sadiq yadda ya ji an fuski hannunsa ya sa shi buɗe ido cikin tsare gida ya ce, "Me haka?" Kawar da idonta ta yi tare da faɗin, "Tashi zan yi." Lumshe ido ya yi sannan ya saurin tashi zaune yana faɗin, "Aikin banza, ni ina ruwana." Wani guntun harara ta zabga masa sai dai bai kalle ta ba ya juya ya bar ɗakin. Misalin 6:44 na safe Sadiq ya sake shigowa ɗakin Munira. Yana sanye da farar jallabiya. Ya yi naɗi irin na buzaye. Baƙin gilashi sanye a idon shi yayin da yake riƙe da Ƙur'ani a hannun shi. Cikin sauri Munira da ke ninke sallayarta ta kawar da kanta. Kusan minti 5 ya yi a tsaye sannan ya ce, "Ni na fita." Ko da bai ce mata komai ba ta san wurin Inislim zai je su yi karatu. Tsintar kanta ta yi da son zuwa ko don ta ga mutanen gidan. A hankali ta ce, "Ni ma za ni." Lumshe ido ya yi zuwa can ya ce, "Sai kin zo." Wucewa ya yi abin shi cikin ranshi yana mamakin halin Munira. Munira kuwa bayan shi ta bi da harara bayan ta tabbatar da ya fita ta miƙe ta ɗauki lafayarta. Tana mai faɗin, "Azzalumi. Ƙazami kawai. Insha Allahu sai ka ga ƙarshenka. Ƙarshenka ba zai yi kyau ba." Yana wani yanga da wani tsinin hancinsa kamar biro. Yana wani rurrufe ido kamar wani tsohon mashayi. Takalminta ta zura da saurinta ta fice a ɗakin cikin gudu-gudu. Lubna ce ta yi saurin miƙewa a zabure yayin da ta hango mutum cikin fararen kaya a guje. Cikin tsananin ruɗu ta shige bayan Mubarak tana mai nuna masa abin da take hangowa. Hannunsa ya sa ya riƙe ta yayin da ya bi inda take nuna masa da kallo. Tsaye kawai cikin mamaki ya ce, "Lubna, kamar Munira ce fa." Fitowa Lubna ta yi a bayan Mubarak, hakan ya yi daidai da shigowar Munira gurin. Cikin zubar da takalmanta ce, "Ke lafiyarki kuwa? Anya kuwa kina da hankali?" "Ni lafiya ta lau, sauri nake sauri. Ina mijinki?" "A makarin Sadiq, ga shi nan zuwa yana hanya." Cike da fushi Mubarak ya ce, "Ya san kin fito?" "I." Ajiyar zuciya Mubarak ya yi sannan ya nemi guri ya zauna. Su ma zama suka yi yayin da Lubna ta kalli Munira. Cikin ƙusƙus ta ce, "Wai a makarin Sadiq ɗin biyo ki yayi ne?" "A'a, tafiya ta daban tashi daban, yana can yana yanga a hanya." Murmushi Lubna ta yi tare da faɗin, "Ba ki da hankali Munira." Cikin sallama Sadiq ya shigo gurin kamar tare suke da Inisilim. Kallon Munira ya yi cikin mamaki domin shi dai ya san ya bar ta a gida. Ajiye mamakin sa ya yi a gefe ya zauna, gyaran murya Inisilim ya sannan ya ce, "Da wa za mu fara?" Lubna da Mubarak Sadiq suka kalla yayin da Inisilim ke kallon Ƙur'anin da ke gaban shi. Shi kuwa Sadiq kansa ya ɗauke can gefe. Inisilim ne ya sake cewa, "Bismillah fa." Miƙewa Munira ta yi ta matsa kusa, shiru gurin ya yi har ta gama. Shiru gurin ya yi har ta gama cikin tsananin murmushi Inisilim ya ce, "Yau Munira hankalinki ya kwanta?" Dariya Mubarak ya tare da faɗin, "Ashe za mu ga wannan ranar." Dariya aka yi gaba ɗaya banda Sadiq da Munira. "Sai na gaba," Inisilim ya faɗa. Wannan karon Sadiq bai yi magana ba, don haka Lubna ta yi nata, bayan ta gama Mubarak ya yi nasa. Sannan Sadiq. Bayan sun yi addu'a suka miƙe yayin da Munira ta bi bayan Inisilim kamar yadda ta saba.
Cikin sauri ya ce, "A'a, maza ki bi mijinki." Cikin ƙwalƙwala ido tana, "Zan gaida Annanin ne." "A'a, zan gaya mata saƙon gaisuwarki." Ba don ranta ya so ba ta bi bayan Sadiq, wannan karon tafiya take kamar ƙwai ya fashe mata. A falon ta same shi, har za ta wuce shi ya ce, "Yaya aka yi kika riga ni zuwa?" Ba na yanga a hanya. Lumshe ido ya yi sannan ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Zauna ki min hira." Ni ɗaya? Eh. Ai ni ba rediyo ba ce. Cikin lumshe ido ya ce, "Na ɗauka rediyo ce ai. Tunda bakinki yana ciwo idan baki yi magana ba. Bari ki ji da kyau. Ba zan yarda ki takura min ba, idan za ki saki ranki gara ki saki. Babu ruwana da wasu kalamanki, na san ni abokin gabanki ne, amma ni ina son in ji daɗi. Kuma kalamanki ba za su hana ni yin abin da na so ba, in ya so daga baya sai mu ɗaura daga inda muka tsaya." Sauraron sa kawai take, amma ko kalma ɗaya ma bata fahimta ba a cikin zancen shi ba. Abu ɗaya ta fahimta, yana nuna komawa ya lumshe ido da ta buɗe leɓɓanta a hankali ta ce, "Can ta matse maka." Gani ta ya miƙe, don haka ita ma ta zabura, wani irin kallo ya mata sannan ya ce, "Za mu haɗu anjima. Za ki gaya min yadda aka yi kika riga ni kaiwa ɗazun." Cikin sauri ta ce, "Ni ba sai mun haɗu anjima ba, gudu na yi." Murmushi ya kaɗan ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "To kar ki ci abinci, ki jira ni har in zo. Ni abinci na zan ci, ba zan jira kowa ba." Wucewa ya yi, cikin ranshi yake dariya yayin da yana fita ta ce, "Mugu kawai. Duk abin da nake baya damun shi saboda ya sa zalunci." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.